To a cikin labaran za a ji cewar kwamitin majalisar dattijai ta ƙasa zai fara aiki akan buƙatar Buhari ta biyan bashin hukunce-hukuncen kotuna. Ƙudurin yaƙi da cin zarafin jinsi ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dattijai ta ƙasa. Hukumar NAPTIP ta kori wasu ma'aikatanta biyar saboda aikata rashin ɗa'a. A ƙetare kuwa, an tsaida 22 ga watan Agusta matsayin ranar da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar Zimbabwe. Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba, kuma 11 ga watan Zulkida shekara ta 1444 bayan hijira, wacce ta zo daidai da 31 ga watan Mayun shekarar 2023 miladiya. Kan labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran bi da bi kamar da aka tsara su, tare da ni Abdulrahman Balaraba Isa da kuma abokiyar aiki
Jamila Siyoji Adam. Kwanaki 2 bayan ayyana cire tallafin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, farashin man fetur ya tashi zuwa naira 560 kowace lita. A daidai lokacin da ake ci gaba da samun dogayen layuka a gidajen mai a nan Kano tun kafin gwamnatin tarayya ta bayyana sabon farashin. A ziyarar da ya kai wasu gidajen mai a nan Kano, wakilinmu Umar Ibrahim Umar ya lura cewa an rufe wasu gidajen mai, inda ya kara da cewa gidan mai na BA Bello da ke Rimin Kebe yana sayar da man ne akan naira 560 kowace lita. Da yake zantawa da Arewa Rediyo, wani direban mota Hashim Ibrahim ya ce da safe yana gidan mai na NNPC da niyyar shan mai akan farashin mai mai rahusa, amma ya matuƙar kaduwa da jin cewa yanzu haka ya koma naira 540 akan kowace lita. Shi ma da yake magana, wani dan bumburutu ya bayyana cewa man fetur din ba shi da takamaiman farashi, inda ya bayyana cewa farashin man fetur ya kai naira 2,500 kowace lita.
To a wani labari makamancin wannan kuwa, ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi watsi da sabon farashin man fetur da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya fitar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne da cikin wata sanarwa da shugabanta na ƙasa Comrade Joe Ajaero ya fitar a Abuja a yau, inda ya bayyana sabon farashin a matsayin abin damuwa yayin wata ganawa da suka yi da wasu masu ruwa da tsaki akan harkar mai da iskar gas ta ƙasa. Ƙungiyar ta ƙara bayyana damuwarta ta kan janye tallafin man da aka yi nan take ba tare da tattaunawa da dukkanin ɓangarorin da ke da hannu ba.
A yau ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi bakuncin shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Abdulrashid Bawa a fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa da ke Abuja. Ganawar da Bawa, wanda ya isa fadar shugaban ƙasa da misalin ƙarfe 2 na rana, ya biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa ya bayar a hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta fice daga ofishin EFCC da ke Ikoyi, jihar Lagos. Idan dai ba manta ba, hajiya ne hukumar DSS ta yi wa ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ƙawanya, inda ta hana jami'an EFCC shiga ofishin su. Sai dai wata sanarwa da Tunde Rahman, mai magana da yawun shugaban ƙasan, ya fitar a madadin sa a yammacin ranar Talata, Tinubu ya ce za a warware matsalar da ke tsakanin hukumomin guda biyu cikin ruwan sanyi.
To nan kuwa, wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne sun kashe mutane shida a yankin Abariko da ke Odekere Obi da ke ƙaramar hukumar Ahoada ta Gabas a jihar Rivers. Majiyoyin al'umma sun ce lamarin ya faru ne a jiya da kuma yau. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar matasan Ako Ekegita, Hector Chinam, ya ce masu wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar asirin ne da ke zaune a wata unguwa da ke makwabtaka da su sun kai farmaki a Paripo, inda suka harbe wani Aburi Dixon Idi har lahira. Ya ce waɗanda ake zargin sun kuma kai farmaki a unguwar Edireke Obie, inda suka kashe matasa guda biyar. Kazalika Chinam ya kara da cewa an kashe mutanen ne saboda ƙin biyan kuɗi naira miliyan 1 domin sun ƙi sare bishiyar da fino. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Grace Ekige Koko ta tabbatar da faruwar wannan al'amarin yayin wata ganawa da manema labarai.
To nan ma dai wasu 'yan bindiga da ake zargin ƙungiyar asiri ne sun kai farmaki a wasu ƙauyuka biyu a yankin Ahoada ta Gabas da kuma ƙaramar hukumar Ahoada ta Yamma a jihar Rivers da safiyar yau, da suka kashe mutane shida. Rahotanni na bayyana cewa ƙungiyar asirin sun fara kashe mutum ɗaya a yankin Afaribo Ahoada ta Gabas, yayin da aka kashe mutane biyar a unguwar Oderike Obi Ahoada. Hakan dai na zuwa ne sau'i 48 da kashe mutane huɗu a wani sabon rikicin da ya ɓarke a Muwaha na jihar Rivers. Da yake jawabi, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar matasan Ako a ƙaramar hukumar Ahoada ta Gabas, Kiyata Sinim, ya tabbatar wa manema labarai faruwar wannan al'amari.
Yanzu haka dai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na ganawar kyautata alaka da wakilin shugaban ƙasar Sin Xi Jinping Peng kuwa. Ganawar dai na zuwa ne sa'o'i 72 bayan da aka samu ganawa da wakilan ƙasashen Amurka da Burtaniya da kuma ƙasar Saudi Arabia, inda suka nuna goyon bayan su ga mulkin nasa. Mr. Peng, wanda shine shugaban wakilan ƙasar Sin a yayin bikin rantsar da Tinubu, ya isa fadar mulki ta Villa da misalin ƙarfe 3:30, bayan daga nan ya ƙarasa zuwa ofishin na Tinubu. Duk da cewa bayanan da suka tattauna ba a bayyana shi ga jama'a ba, shugabannin ana sa ran sun yi tattaunawar ne wato dangane da kyautata mu'amala ta kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu.
Ta wani labarin kuwa, babbar kotun jihar Osun da ke zamanta birnin Osogbo ta ɗauki hukuncin shekaru 2 akan wata ma'aikaciya a daidai jiya Adesola, hukunci wanda ta ba da ɗaki ga ɗaliban jami'ar Obafemi Awolowo a ranar 6 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Adesola ya yanke mata hukunci ne a zaman kotun na yau, wanda mai shari'a Adepele Ojo ya jagoranta. Da yake yanke hukuncin, Adepele Ojo ya tabbatar da Adesola laifukan da ta aikata kan bayar da ɗakin, tare da gabatar da wasu hujjoji da ake tuhumarta. Kotun dai ta kama mamallakin masaukin baki na Hilton Hotel, Ramon Adedoyin, tare da wasu ma'aikatan otal ɗin kan laifin kisan kai da aka yi na ɗalibar jami'ar.
Ƙungiyar gamayyar jam'iyyun siyasa ta CUPP ta koka kan yadda aka ɓoye man fetur wanda ya yi tashin gwarin zaɓi da sama da kaso 200 cikin 100 a cikin kwanakin da suka gabata. A jawabinsa na farko, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tallafin ya kau a Najeriya, kuma jim kaɗan bayan haka layukan suka mamaye gidajen mai a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwa da ta fitar a Abuja mai ɗauke da sa hannun kakakinta na ƙasa, Comrade Mark Adebayo, ƙungiyar ta ce ɓoyewa da ƙarin farashin mai wani abu ne da marasa kishi a cikin al'umma suka haddasa shi. Har yanzu akwai tallafin mai a cikin kasafin kuɗin 2023 har zuwa ƙarshen watan gobe na Yuni.
Tunanin kuwa, cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan jama'a Crisis ta yi Allah wadai da matakin sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da cire tallafin yayin jawabinsa na farko a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. A cikin wata sanarwa da babban daraktan ƙungiyar Dr. Ibrahim Zikir Lifetar ya bayyana damuwarsa akan salon sabuwar gwamnati wajen aiwatar da manufofin mulkin 'yan Najeriya. Batun cire tallafin da ya haifar da cece kuce a nan ƙasa Najeriya, inda a baya aka yi yunkurin cire tallafin ya haifar da zanga-zanga da yajin aiki. CHRICED dai ta yi kira ga ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin farar hula da su bijirewa cire tallafin, inda ta yi nuni da irin illar da ka iya haifarwa na rayuwar 'yan ƙasa da tattalin arziki da tuni ya shiga cikin wani hali.
Shugabannin kabilun Najeriya sun buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta tabbatar da cewa ba za a ƙara wa'adin ci gaba da bayar da tallafin man fetur a watan Yuni ba. Suna masu cewa babu wata ƙasa da za ta iya kashe sama da naira biliyan 400. Shugabannin sun bayyana matsayarsu ne yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a yau a babban birnin tarayyar Abuja. Sun kuma buƙaci a gaggauta soke lasisin wasu mutane a harkar man fetur da suka bayyana a matsayin masu zagon ƙasa da masu ɓoye man fetur a faɗin ƙasar nan. A jawabinsa na farko, shugaba Tinubu ya ce babu wani tanadin tallafin mai da ya wuce watan Yuni na shekarar 2023, inda ya ƙara da cewa tallafin man fetur ɗin ya ƙare a faɗin ƙasar nan. Sanarwar ta haifar da ƙarancin mai a faɗin ƙasar nan ya zuwa wannan lokaci.
Majalisar Dattijai ta buƙaci kwamitin mai da kula da lamuni da ƙasashen waje da ya aiki akan buƙatar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke neman amincewa ya biya basussuka kan hukunce-hukuncen kotuna. An dai tattauna kan buƙatar zaman majalisar, sai dai wani sanata George Takebo ya yi tsokaci akan wannan batu. Yana mai cewa majalisar dattawa ta tara ba za a iya amincewa da buƙatar ta ba, saboda tana kan gabar ƙarewar wa'adinta kuma ba ta da isasshen lokacin yin nazari sosai akan wannan buƙata. Ya ba da shawarar cewa a ƙyale majalisar dattawa ta 10 mai zuwa ta yi aiki akan buƙatar. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Ovie Omo Agege, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya yanke shawarar cewa kwamitin lamuni na ƙasashen waje ya yi aiki akan buƙatar, sannan ya dawo da rahoto nan da mako guda.
Rahotanni sun bayyana cewa kudirin dokar jinsi ya tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa ta ƙasa a yau. Kudirin dokar, wanda aka sauya masa suna zuwa kudirin kawar da matsalolin jinsi da wariya ga mata da masu buƙata ta musamman, an karanta shi ne a zauren majalisar a zaman da ta gudanar a yau ɗin nan.
A cewar wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, Sanata Biodun Olujimi, idan aka sanya hannu akan ƙudurin dokar, za ta ƙarfafa wa mata gwiwa da kuma kai su ga gaci. Ƙudurin dokar, idan aka zartar, zai kuma taimaka wajen kawar da shingen da ke kawo cikas ga kowace irin dama da lamuni na kuɗi da sauran ɓangarori na rayuwar mata a ƙasar nan.
Mr. Sly Ezenwa ya zama sabon shugaban jam'iyyar APGA na ƙasa. An dai ayyana shi ne da yammacin yau a babban taron jam'iyyar APGA da aka gudanar a Auka, babban birnin jihar Anambra. A rantsar da Ezekonwa ne tare da sabbin zaɓaɓɓun jami'an APGA na ƙasa a gaban gwamnan jihar Anambra, Chukwuma Soludo. Ezekonwa ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar daga hannun Victor Oye.
To a nan kuma, hukumar yaƙi da fataucin ɗan adam ta ƙasa NAPTIP ta kori wasu ma'aikatanta guda biyar da suka haɗar da mataimakin darakta bisa wasu laifuka masu girma. An bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta NAPTIP, Adekiyo Vincent, ya fitar a safiyar yau. A cewar sanarwar, laifukan sun haɗar da cin hanci da rashawa da neman karɓar kuɗi daga waɗanda ake zargi da 'yan uwansu da kuma fallasa bayanan sirri ga waɗanda ake zargi da ke barazana ga rayuwar abokan aikinsu da sauransu. Sai dai an rage wa wasu jami'ai biyu mukami saboda neman cin hanci daga wani da ake zargi da safarar mutane, yayin da jami'ai guda ɗaya ake zargi aka rage masa matsayi ɗaya saboda rashin kula da aiki. Labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Mai saurare na da damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da muke kawo muku tare da kallo kuma da kuma sauraron labaran a shafinmu na wato a shafinmu na dandalin sada zumunta da muhara na Facebook a Arewa Radio 93.1. Karfe 6 da minti 12 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Daidai kenan da ƙarfe 5 da minti 12 agogon GMT da Ghana. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare.
Ƙasar Zimbabwe za ta gudanar da zaɓe a ɗaukacin ƙasar a ranar 23 ga watan Agusta, kamar yadda jaridar gwamnatin ƙasar ta bayyana a yau. Wanda hakan ya kawo ƙarshen jita-jita da ake yi na ayyana ƙarshen watan da aka yi. Hakan dai na zuwa ne ta cikin wani bayani da jami'an gwamnati suka bayar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya bayyana. Cewar shugaba Emmerson Mnangagwa ya sanya ranar 23 ga watan Agusta a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. An dai tabbatar da zaɓen majalisun dokokin ƙasar da kuma na ƙananan hukumomi da za a gudanar da su daga baya. Shugaba Mnangagwa na jam'iyyar ZANU wanda yake mulki tun bayan samun 'yancin ƙasar a shekarar 1980 za ta shiga zaɓe da jam'iyyar CCC wadda Nelson Chamisa ke jagoranta, wanda lauya ne kuma malamin majami'a.
To har yanzu a ƙasashen na ƙetare, Koriya ta Arewa ta ce wani hatsari ya afku a lokacin da take shirin aika tauraron ɗan adam na farko a sararin samaniya, wanda ya sa ya fada cikin teku. Fadar Pyongyang ta sanar a baya cewa ta shirya harba tauraron ɗan adam ɗin nan da ranar 11 ga watan Yuni domin sanya ido akan ayyukan sojojin Amurka. Yanzu haka dai ƙasar ta ce za ta yi ƙoƙarin ƙaddamar da na biyu nan gaba kaɗan. Harba kumban ya tayar da karramawar gargaɗi a birnin Seoul na makwabciyar ƙasar Koriya ta Kudu, yayin da a Japan aka yi gargaɗi ga mazauna Okinawa da ke kudancin ƙasar.
Tuwanan kuwa, jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar Deliye sun cafke wasu 'yan ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyin lethal wanda ta fi tramol ƙarfi da kashi 100. Rahotanni sun ce maganin na iya haifar da salwantar da rayukan matasa da ke ta'amali da ƙwayar. Kamen da aka yi wa wasu 'yan ƙungiyar biyu, Odo Collins Ogwajiofo da Oliver Chizoke Ozoma, a kasuwar Obudugu na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta sanar da cewa wasu miyagu na shirin shigar da ƙwayar kasuwanni da ke Najeriya. Yanzu haka dai rahotanni sun ce maganin yana ba da gudumawa fiye da kashi 70 na mace-mace da ake samu sanadiyar shan magani fiye da kima, kuma yana kan gaba wajen yin kisa a ƙasar Amurka.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
To nan kuwa, kamfanin man fetur ta ƙasa NNPC Limited ya tabbatar da ƙarin farashin man fetur a faɗin ƙasar nan. Babban jami'in sadarwa na kamfanin NNPC, Garba Din Muhammad, shine ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar da yammacin yau. Bayan da 'yan Najeriya suka wayi gari a ƙarin farashin man fetur daga naira 197 zuwa sama da naira 500 akan kowace lita. Wata takarda mai ɗauke da jadawalin sabon kundin litar man fetur ɗin ta ƙasa ta nuna cewa farashin zai ta'allaka ne da yanki ko shiya a ƙasar nan. An umarci manajoji da dillalai na NNPC Limited da su aiwatar da ƙarin daga ranar 31 ga watan Mayu na 2023.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fannin na wasanni na ɗan wasa Novak Djokovic zai fafata a filin wasa na Philippine Charter a daren yau a gasar French Open, yayin da yake ci gaba da fuskantar matsin lamba dangane da kalaman da ya yi a Kosovo. Bayan da lamba ɗaya a duniya Carlos Alcaraz zai fita daga zagaye na biyu. Djokovic ne wanda ke yunƙurin kafa tarihin lashe Grand Slam karo na 23. Cikin kalaman nasa ya bayyana cewa Kosovo ita ce zuciyar ƙasar Serbia, a dakata da tayar da hankula, inda kalaman suka bayyana a wasu zagaye na farko da ya yi. Sai dai kuma hukumar wasan tennis ta duniya ta ce babu wani tanadi a cikin dokokin Grand Slam wanda ya haramta maganganu irin na siyasa.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a ranar irin ta yau 31 ga watan Mayun 2015, mutane 69 suka mutu sakamakon ƙonewar da suka yi a yayin da wata motar tirela ɗauke da man fetur da ke kan babbar hanyar Onitsha zuwa Enugu ta kauce hanya a kusa da barikin sojoji inda ta kutsa cikin wata tashar mota ta Upper Iweka. Kazalika a rana irin ta yau 31 ga watan Mayun 1961 ƙasar Afirka ta Kudu ta zama cikakkiyar ƙasa mai cin gashin kanta. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau 31 ga watan Mayun 1935 wata girgizar ƙasa ta faru a arewa maso yammacin Indiya da ƙarfe 3 na asuba, wanda ta yi sanadiyar mutuwar mutane kimanin 20,000 a yankin Kuwaita.
To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa kwamitin Majalisar Dattijai ta ƙasa zai fara aiki akan buƙatar Shugaba Buhari ta biyan bashin hukunce-hukuncen kotuna. Ƙudurin yaƙi da cin zarafin jinsi ya tsallake karatu na biyu a zauren Majalisar Dattijai. Hukumar NAPTIP ta kori wasu ma'aikatan ta biyar saboda aikata rashin da'a. Da ƙetare kuwa kun ji cewa an tsaida 23 ga watan Agusta a matsayin ranar da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar Zimbabwe. To bara mu ji ga sakonninku da kuka aiko mana.
To a nan dai wato Abba Murtala Ginji yake cewa fatan alkhairi a gare ku Arewa Rediyo, ya ce muna sauraron ku da ganin ku daga nan garin Ganji a ƙaramar hukumar Makoda, in ji Abba Murtala Ganji. Dini Zaki Kura yake cewa saƙon fatan alkhairi a gare ku Abdulrahman da Jamila Siyoji Adam, dukkanin labaran ku sun ja hankali ƙwarai da gaske. Alhaji Salisu Change yake cewa fatan alkhairi, ina tare da ku daga nan jihar Edo.
Wato haka ya ce. Shi ma kuma Salisu Yakubu yake cewa salam, ina kallon ku daga wato ina ga wasai karamar hukumar to Minjibir. Ya ce yana mana fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Asalam, kai tsaye nake kallon ku da sauraron ku ta manhajar Arewa Rediyo daga Bangazi, muna godiya, in ji Abdulrazak Ismail Makera. Shi ma Huzaifa Ishaq yake cewa talaka, wato talakawa mu kama Allah, shugabanninmu ba to ina ga ba san mu suke ba, haka yake nufi, to Allah ya kyauta. Musa Muhammad Haruna yake cewa muna sauraron ku da ganin ku daga Mai Tsidau a ƙaramar hukumar Makoda. Abdul Sufi yake cewa barkan ku da wannan lokaci. Yanzu haka yake cewa to saƙon nasa ina ga ya gudu. Asalam, kai tsaye nake kallon ku da sauraron ku ta manhajar Arewa domin karanto wannan saƙo. To a daidai wannan lokaci dai, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM, kada maganar mu na wannan rana cewa yake duk inda aka doki jaki taban jiya ne. Duk inda aka doki jaki taban jiya ne shine karin maganar mu a wannan yammaci na Laraba. Yanzu kuwa a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo ɗin, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa da fassara domin ganin cewa labaran ya zo gare ku ba tare da wata tangarɗa ba, Nura Haruna Mudi har ma da Saminu Zawa'i Mandori, Bashir Sarki Abdulkadir shine wanda ya sarrafa na'ura. A madadin Jamila Siyod Adam, sunana Abdulrahman Balarab Isa nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wani sababbin labaran da ƙarfe 7 na yammacin wannan dare, da fatan za ku tara tare da mu a cikin labaran.